Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ga bayanki. Babi na shida. Alhaji kasa magana ya yi, na kuma ga ransa ya ɓaci, da har hakan ya bani mamaki. Ina shirin tambayarsa ɓacin ran mai yake yi sai na ga ya juya yana "Gimbiya, ina zuwa bari na je na dawo." Baki a sake na bi bayansa da kallo, har ya ɓace wa ganina. Ina mamakin ko don Kishatu ba ta kwana a gida ya nuna ɓacin ransa haka, ko mai yake nufi. Alhaji Wada. Kamar zai tashi sama haka ya bar gidan bai zame ko'ina ba sai gidan da ya mallaka wa Kishatu, don ya san wani zubin nan take zuwa su yi holewarsu, ya san a gida ta kwana, tunda shi ma ya gani. Amma ina za ta je da sassafen nan? Ko dai Rashiƙa ce ta ɓata mata rai shi ya sa ta bar gidan da sassafe, yana tsoron a ce tana tare da namiji, duk da bai taɓa kama ta ba. Da isarsa ƙofar gidan ya yi fakin, da ƙyar ya samu makullin gidan da ya bar wa Kishatun a cikin mota, yana zuwa ya zura makulli ya shige kamar zai tashi sama. Sai da ya duba ɗakunan ƙasa ya ga ba kowa ya hau taka stairs ɗin falon, yana jin ƙirjinsa na wani irin bugu, zai iya mutuwa idan ya ga Kishatu na cin amanarsa. Ƙofar da ke can ƙarshe ya tura a hankali, ya hango Kishatu a gefen gadon a zaune, wani saurayi kuma ya ɓararraje kamar ɗakin matarsa, daga shi sai gajeren wando. Wani irin duhu ne ya fara gifta masa. Ya dafe bango, don ƙiris ya rage ya faɗi. Abin da ya ba shi mamaki ko gizo Kishatun ba ta yi da ganinsa ba. Shi kuwa jiki na rawa da baki ya ce, "Kishatu, ni za ki ci wa amana? Aure na kai da ba zan ci amanar ka ba? Ba ka isa ka hana ni kula duk wanda raina ke so ba, tunda ba aure na kai ba. Kishatu, ni za ki kawo wa ƙato gida ki zo ku ci amanata?" Miƙewa ta yi cikin rashin kunya ta kama ƙugunta, ta fara magana tana girgiza ta. "Na gaji da murzata da kake yi Alhaji. Na ce ka fito ka aure ni ka ƙi ka aure ni. Kullum ba ka da aikin da ya wuce ka dirze ni. Matarka sai juya ka take kamar waina, tana taka ka ƙasan ranta, ni kuma sai ka zo ka rinƙa dirzata, ni ma kana juya ni son ranka. Ba zai yiwu ba, na gaji. A haka zan aure ki kina kawo min ƙato gida don uwarki." A daidai lokacin da Aliyu ya gama zura kayansa ya fara ƙoƙarin ratsa Alhaji ya wuce. Alhaji ya kai masa duka ya kauce ya fita da gudu. Alhaji kuwa ya yi kan Kishatu ya fara bal da ita yana dukanta yana kiranta da karuwa. Kishatu kuwa sai ihu take. Sai da ya mata lilis ya koma gefe yana huci, don har yanzu bai ji ya huce ba. Kishatu da Alhaji ya kumbura wa baki ta yi banɗaki da wayarta ta tsaya daga bakin ƙofa tana, "Wallahi a yau sai na faɗa wa Anty Rashiƙa halin da muke ciki, wallahi yanzun nan zan tura mata bidiyon mu tare da kai." Ta banko ƙofar da sauri ta saka ki, da ta ga Alhaji ya yo kanta da gudu yana, "Kar ki min haka Kishatu, kar ki min haka. Ki rufa mana asiri kar ki manta fa yayarki ce. Anty ki hau WhatsApp na ajiye miki saƙo yanzu." Shi ne abin da kunnensa suka jiyo masa. Kishatu ta ce daga banɗakin. Ya zube a ƙasa saboda rawar da ƙafarsa ke yi. "Kishatu kar ki min haka. Kishatu ke fa ƙanwar Rashiƙa ce uwa ɗaya. Ta ya za ki faɗa mata ina neman ki? Ta ya za ki tura mata bidiyon mu Kishatu? Ki duba abin da zai je ya dawo. Ka san da ni ƙanwarta ce ka fara nema na? Ina ga lokacin da ka fara zuwa ɗakina, sai da na nuna maka matsayina a wajenta. Ka rufe idonka saboda son zuciya. Ka neme ni Alhaji. Kana wasa da ni yacce kake tunanin za ka yaudare ni, wai ka rinƙa amfani da ni. Ita kuma yayata ita ce matarka ta sunna. Wallahi kai ma ba za ka samu yacce kake so ba." Kishatu ta ce tana hararar ƙofar, tare da tuna ranar da ta fara taka ƙafarta gidan Rashiƙa, da direba ya je har tasha ya ɗauko ta, don dama Rashiƙa ta san za ta dawo Najeriya, don lokacin da aurenta ya mutu, bayan ta gama idda, haka ta koma ta zauna a gidansu da yayyenta ke zaune, duk da matansu da yara sai ya zama ita kaɗai ce jal, tun da dama su uku ne matan, Anty Ama, Rashiƙa sai ita, ita kuma kaɗai ce, don Anty Ama da Rashiƙa duk suna Najeriya. Zaman takura da take yi ya sa Yaya Nura ya kira Rashiƙa a waya, ya ce mai zai hana Kishatu ta dawo Najeriya ta zauna da ita, tunda tana da hali. Zaman da Kishatu ke yi a nan ɗin kamar da takura, kuma ya kamata ko yaya ne a ce ta ɗan bar garin, saboda ta nisanci tsohon mijinta, tunda ya raba ta da 'ya'yanta. Rashiƙa kuwa ta ce ba komai za ta turo kuɗi a saka ta a mota ta taho Najeriya.
Haka kuwa aka yi, Rashiƙa ta tura kuɗin mota ta taho Najeriya, kamar ta taka rawa a lokacin da ta ga a ƙaton gidan da za ta zauna, don mijinta ba mai kuɗi ba ne sai dai rufin asiri. Abu ɗaya kawai ya sanyaya mata gwiwa, ta ga kamar Rashiƙa ba ta da sakin fuska sosai, abinta dai kamar mai jinnu, yau ta mata mutunci gobe ta haɗe mata rai. Amma mijinta kuwa ta lura tun da ta zo gidan yake nacewa kallonta kamar maye, in dai zai ga Rashiƙa ta ba da baya, haka zai ƙura mata ido, idan ta fito tana aikace-aikace, duk don ta ƙara siye Rashiƙa, don yacce ta zo ɗin nan ba za ta so komawa inda ta fito ba. Satinta 2 kawai farinta ya ƙara fitowa, ta yi wani irin fresh da kyau, saboda jin daɗin da ta samu, inda Alhaji mijin Rashiƙa ya zama kamar tsohon maye, don har zuwa yake yana leƙenta. Sau biyu kawai da ta raka Rashiƙa unguwa ta ga mazan garin kamar su cinye ta ɗanya, kamar ba su taɓa ganin farar mace ba, don a ranar ma sai da mutane uku suka kasa haƙuri suka biyo ta har gida, wanda a inda ta baro kusan dukansu masu kyau ne farare, kyawunsu bai wani ɗaɗa mazan da ƙasa ba, sai abin ya zo mata bambaranƙwai. A ranar Rashiƙa ke faɗa mata, idan ta kwantar da hankalinta, yadda mazan garin Kano ke son farare kyawawa, ko wata 3 ba za ta yi ba za ta samu mijin aure, kuma mai kuɗi. Ai take ta ji kamar zuga ta ta yi. Rashiƙa ba ta da rowa, da yake ta fi ta killewa, ita ta jibgo mata kayan gayu, ta fara gayu, amma in dai mijinta na nan haka za ta ce ta saka hijabi ita ba ta so. Tuni ta yi wani irin clean, kasancewar ba ta san kowa ba, ta nemi izini a wajen Rashiƙa a kan tana so ta ɗan zaga gari, ba ta hana ta ba, ta ɗauko 10,000 ta ba ta, ta ce har gidan Anty Ama za ta ƙarasa, don tana da lambarta tana kuma shakkar Anty Ama sosai, don za ta iya cewa duk da uwarsu ɗaya ita ba ta wani jawo ta a jiki ba, za ta iya yi wa kowa tsaraba a lokacin da duk suke can Nijar, amma ban da ita, kafin mamansu ta rasu, har damuwa ta rinƙa yi da yadda Anty Ama take mata. Idan ta yi wa Anty Ama magana sai ta ce ita haka kawai ba ta mata ba, ta yi zubi da munafukai. Ko da ta tashi shiryawa gayu ta ɗauka sosai, cikin wani doguwar rigar atamfa, ta yi fakin ɗin gashinta, ta je yi wa Rashiƙa sallama kenan ta saki dariya tana, "Kin yi kyau Kishatu, amma tumbi ya bala'in kwafsa miki." Sai Kishatun ta taɓa tumbinta ta taɓe baki tana, "Tun da na haihu wallahi nake fama da wannan tumbin, shi ne kawai ya yi min cikas. Je ki ki dawo, ina da ragowar maganin tumbin da na siya wajen Hajiya Mira mai kayan mata. Magungunanta suna da kyau, tana sayar da magungunan sanyi da na breast. Magungunanta na da bala'in kyau, idan kika dawo zan san miki, dama ya kusa ƙarewa, sai na ƙara siya mana wani. Mai buƙatar maganin ya nemi Hajiya Mira mai maganin mata. Tuni Kishatu ta washe bakinta ta hau yi mata godiya ta ce mata sai ta dawo. Duk da ba ta san kan gari ba, Rashiƙa ta ce mata direba ya kai ta inda take so. Ƙin yarda ta yi direba ya kai ta. Ta fito da ƙafarta tana rangwaɗa. A ranar ta haɗu da Ali, saurayin da take ganin za ta iya mutuwa a kansa. Duk da ta ce masa ita bazawara ce, haka ya ce ya ji ya gani. Bayan Ali, ta sake samun wasu alhazawan da ta san ba don Allah suke son ta ba, sai don jikinta. Da ta ga ba su da wajen kallo sai ƙirjinta da bayanta, sai ga shi har da kyautar kuɗaɗe. Tuni ta ji a ranta kyawunta shi ne jarinta, in dai za a wanke ta da kuɗi za ta ba da abin da ake so. Wanda ya ba ta kuɗin da ya kira kansa da Alhaji Muktar har gidan Anty Ama ya kai ta, yana shafe mata cinya. Don Rashiƙa ta ba ta adires ɗin gidan Anty Ama da ba ɓoyayye ba ne, a bakin titi ma gidan nata yake. Kamar yadda ta yi tsammani tana zuwa ba ta samu tarbar mutunci a wajen Anty Ama ba, illa ma rufe ido da ta yi ta ci mutuncinta a kan tunda ta zo garin sai yau za ta waiwaye ta, sannan mai ya hana ta sauka a gidanta, wato don ita ba ta kai Rashiƙa kuɗi ba ko? Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta yi nadamar zuwa gidan, haka ta baro gidan rai a ɓace, ga shi Alhajin da ya kai ta ya tafi. Haka ta samu abin hawa ta koma gida. Ko da ta isa gidan Rashiƙa ta je salon ɗinta, ba ta same ta ba, sai Alhaji ta samu, da yana ganinta ya fara haɗiyar yawu, sai ta yi kamar ba ta ga abin da yake yi ba, ya kuwa biyo ta har cikin ɗaki. A ranar ya fara nuna mata zai neme ta, su yi soyayya a ɓoye. Ai da ita ya fara gani ma ba zai auri Rashiƙa ba, don ta fi Rashiƙa komai. Alhaji ba don da yake ya san kan duniya, Kafin Rashiƙa ta dawo sai da ya samu kanta, ya kuma ba ta kuɗi, duk da ta nuna masa ba za ta iya cin amanar yayarta ba. Daga ranar suka ƙulla ƙazamin alaƙar da ya sa ta fara kishi da yayarta, har take burin Alhaji ya sake ta ta aure shi, yadda za ta samu tarin dukiyar da za ta bai wa Ali, idan ta tara abin da za ta tara ta rabu da Alhaji. Ko a yanzu ba kiran waya ta yi ba, barazana kawai take so ta yi wa Alhajin, don har ga Allah ta tsani yacce yake tsoron Rashiƙa. Alhaji yadda yake nuna son ta kamar ya mutu, da kishinta ya sa take so ita ma ta gwada ƙarfin ikonta, ta ga da gaske ne yana son nata, don Alhaji kamar ya mutu idan ya ganta da wani, shi ya sa ta masa alƙawarin ba za ta kula kowa ba, amma duk abin da take so zai mata. Ko a yanzu ta san idan sun rabu ta samu dukiya, don asusunta cike yake da kuɗi, don ma Aliyu na raba ta da kuɗinta yana tara musu don ya san alaƙarta da Alhaji da manufar da ya sa take so ta aure shi. Ta tsani yacce Rashiƙa ke son ta rinƙa taka ta, tana mata faɗa. A yanzu ta gaji, ba za ta zauna a ƙarƙashinta tana bauta mata ba da yayanta. Sunanta da Alhaji ya kira ya katse mata tunanin da take. Kishatu, don girman Allah kar ki tona mana asiri. Kar ki yi haka, ki yi haƙuri zan aure ki. So nake na kama Rashiƙa da laifi sai na sake ta na aure ki. Kana tsoron nata za ka iya sakinta? Matar da idan tana magana ko motsi ba ka iya yi, a haka za ka sake ta? Ni fa na gaji, gwara na fito na faɗa mata halin da muke ciki, don na gaji da dirzata da kake yi, ka maida ni karuwarka a waje, ka hana wani ya kula ni balle na samu mai aurena, kai kuma ka killace matanka na sunna ni kana lalata min rayuwa. Wallahi na gaji. Ka saki Anty Rashiƙa ka aure ni a satin nan nake so ka sake ta. Idan baka sake ta ba wallahi ba ni ba kai. Kuma yanzu na fara kula wanda raina ke so. To buɗe ƙofa mu yi magana Kishatu, zan yi duk abin da kika ce. Sai da Kishatu ta wahalar da shi kafin ta fito. Tana fitowa ya hau rarrashinta yana roƙonta da ta ba shi lokaci zai saki Rashiƙa ya aure ta. Don ko kaɗan bai hararo zai iya rabuwa da Kishatu ba. Ya san kuma ba zai iya sakin Rashiƙa ba. Ya yi ta ba ta haƙurin dukan da ya yi mata, sai da ya cika ta da kuɗi ta haƙura. Bayan sun gama watsewa yana sosa kai ya ce mata, ai yanzu ma bai san yacce za ta shawo kan Rashiƙa ba, don ta fito mata da kaya waje, idan kuma ya ce za ya saka baki, Rashiƙa za ta iya ganowa. Wani irin kallo Kishatu ta masa tana, ni kuma wallahi idan har ta kore ni, kana kallo baka iya magana ba, ka nuna ka isa da gidanka ba, wallahi sai na tona asiri, na nuna mata matsayinmu ɗaya, ko na ma fi ta matsayi. Ki bi komai a sannu Kishatu, kar ki butulce mata da yawa, kar ki manta taimakon ki ta yi. Idan kika mata haka za ta ji ba daɗi. Mu bi komai a sannu mana don girman Allah. Wallahi zan sake ta na aure ki, ki yarda da ni. Kishatu tsaki ta yi ta kau da kai ta ƙara rejecting ɗin kiran da Rashiƙa da ke ta shigowa wayar Alhaji tun ɗazu, da Alhaji bai san ma tana kiransa ba. Ta ƙarfin tuwo take so ta haɗa su faɗa. Sai da suka kai har azahar kafin Alhaji ya ce Kishatu ta tafi gida shi kuma zai wuce kasuwa, sai da daddare zai dawo. Don Allah ta rufa masa asiri, ta yi ta ba wa Rashiƙa haƙuri don kar ta gano su. Rashiƙa. Mamaki da al'ajabin katse min waya da Alhaji ya ta yi da na rinƙa kiransa a waya ne ya kashe ni a zaune. Tun da nake da Alhaji bai taɓa rejecting kirana ba. Idan bai ɗaga wayata ba to tabbas ba ƙaramin abu yake ba. Zai kuma yi min text a kan zai kira ni. Har yanzu mamakin yacce ya fita da sauri nake. Na kasa haɗa tunanina mai hakan ke nufi, shi ya sa nake kiransa, sai ga shi bai ɗauki wayata ba. Zuciyata kamar ta fashe na ci gaba da kiransa ina sintiri a falon. Sai da na gaji da kira na wurgar da wayar. Haka na zurfafa a tunanin, ko dai har Alhaji ya fara juya min baya ne daga shirya shi da Maman Mujahid, ko dai shiga ake so a yi tsakaninmu. A yau Alhaji bai kira ni kamar yadda ya saba ba, bai kuma zo gidan da wuri ba, balle ya nane min kamar yadda ya saba. Har ƙarfe 1 ta yi Alhaji bai ɗauki wayata ba, bai dawo ba. Zuwa yanzu sai na ji na fara fargaba, ko dai Maman Mujahid ta juyar masa da kai ne. Tuni na manta da batun wata Kishatu. Lokacin tashin su Imrana na yi na aiki direba a kan ya ɗauko su, don ba ni da ma natsuwar da zan yi tuƙi. Kuma na faɗa masa ya tsaya ya yo mana take away, don ba zan iya girki ba. Ko da suka dawo kaya kawai na canza wa Abul da Abula, Imrana shi ma canza kayansa, don ranar ba Islamiyya. Na tura su falon sama don su ci abincin da aka siyo. Na zauna zuciyata fal da tunani da wayata a hannu. Wajen ƙarfe 2:30 sai ga Kishatu ta dawo, tana taunar cingam. Ido na zuba mata, har ta ƙaraso wajen da akwatinta ke zube. Ta yi turus tana kallon kayan. Take na ji ɓacin ran Alhaji ya gudu, na Kishatu ya rufe ni. Haɗa ido da muka yi da ita ya sa ta ce, "Anty Rashiƙa, ya na ga akwatuna na a nan?" Kishatu, ba a gidana za ki zo kina karuwanci ba, ba a gidana za ki zo kina abin da kika ga dama ba. Ki fita lokacin da ranki yake so, ki dawo lokacin da ranki ya so. Fitar daren nan ma bai miki ba, yanzu kin haɗa da na sassafe. Idan rayuwar da kike so ki yi kenan, za ki iya zuwa ki yi zaman kanki. Idan kin ga dama ki kwana a waje. Ke ba yarinya ba ce da yaranki biyu. Idan kina ganin zaman da kike yi a gidana cikin rufin asiri, ci, sutura, duk wani abu da kike so kina samu a haka duk bai miki ba, ki je ki yi zaman kanki, don ba zan iya ba. Na miki gargaɗi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma kika zaɓi ki yi yawon tazubar. Ni kam kin gama zaman gidana. Ga akwatunan ki nan ki ɗauka ki koma inda kika fito. Ina ga kina da wajen da ya fi nan shi ya sa kike yawon. Na ɗauka kina da hankali za ki natsu ki samu waje ɗaya ki zauna har Allah ya kawo miki mijin aure. Da yake ba ki da hankali, kyawun da kike da shi ya rinƙa ruɗar ki kina bin maza, bayan ba abin da kike nema kika rasa. Ki tafi ki bar min gida, na yi iya yadda zan yi. Yanzu Anty Rashiƙa korata za ki bayan kin san ba inda zan je? Wajen maman ƙawata ce fa ta mutu shi ne na fita da sassafe. Ai ba ni kaɗai ce yayarki ba, ki koma wajen Anty Ama ki zauna, tunda ku biyun duk zawarawa ne. Ina da miji, ba zai yiwu ki zo kina yawon tazubar yana kallon ki ba, ya ɗauka ma duk haka muke. Ki koma gidan Anty Ama, kin gama zaman gidan nan. Kallo na kawai take bata motsa ba. Tsabar ƙarfin hali ma huci na ga tana yi. Da hakan ya ƙara hasala ni na miƙe tsaye na nufi wajen da take tsaye, na ja akwatunanta na kai gate na dawo. Na ɗauki ɗayan na dawo ina, za ki iya tafiya Kishatu, ga kayanki can a bakin gate. Wani irin kallo na ga tana min, yarinyar da ba sa'ata ba ce ba. Ni kuwa kallon da take min ya fara tafasa min zuciya. Ina ko za ki dake ni ne ni da gidana ni na niyyar taimaka miki. Na ce ki dawo gidana da zama, yanzu kuma na fasa Kishatu. Ki bar min gida yanzun nan, ke ma idan kin yi zuciya ki je ki nemi naki mijin ki aura. Haka kika ce Anty Rashiƙa? Ture ta nai ina, kin ɗauka wasa nake miki? Fita da Allah. Anty za ki yi nadamar korar da kika min wallahi. Sai kin yi nadama. Sai na ƙunsa miki baƙin cikin da har ki mutu wallahi ba za ki manta ba. Kasa jure maganar ta na yi na ɗebe ta da mari zafafa guda biyu. Cikin huci na ce, don ubanki duk buɗewar idonki da taƙamarki ni na kilar da ke, ni ba sa'arki ba ce da za ki kalli idona ki tsaya min maganganu. Sai a yanzu na gane daga ke har Anty Ama baƙin ciki kuke da inda Allah ya ajiye ni. Wallahi ba abin da za ku iya min. Idan ma haɗa baki kuka yi da ita, fitar min daga gida kafin na ɓaɓɓalla ki. Na ƙara ture ta. Sai da ta girgiza kai ta fice daga gidan. Ina kallon ta na ja tsaki na koma na zauna. Lallai ina da maƙiya, maƙiyan nawa ma jini na. Dole na miƙe tsaye, don ban ga ta zama ba. Har ni Kishatu za ta ce wa sai ta tasa min baƙin cikin da ba zan manta ba. Wayata da ke ringin ya katse min tunanin da nake. Ko da na duba sai na ga ashe Alhaji ne yake ta kira na, har miss call 5 ya min. A wuya nake. Ina ɗagawa na hau zazzaga masa masifa. Shi kuwa ya hau bani haƙuri wai wallahi a cikin shagunansa ɗaya daga ciki ya kama da wuta. Bai samu kansa ba sai yanzu. Na yi haƙuri yanzu ma zai taho gida. Ban wani yarda da shi ba na kashe wayata. Abin da Kishatu ta min ya tsaya min a wuya. Yarinyar da ke ƙin ladabi da biyayya ita ce yau take min rashin kunya. Har mai take taƙama da shi. Haka na zauna ina saƙe-saƙe. Rashiƙa a haukace ta bar gidan bata zame ko ina ba sai wani hotel mai tsada. Tana ajiye akwatunanta ta fara neman Alhaji a waya, don wallahi sai ta fito da Rashiƙa daga gidan ta ƙarfin tuwo. Wani irin tsanar Rashiƙa take ji kamar ta cinna mata wuta. Alhaji na ɗagawa ta fara magana cikin huci tana, Alhaji matarka ta yi min korar kare, matarka ta wulaƙanta ni, har da marina. Alhaji na baka nan da awa 2 ka rubuta wa Rashiƙa sakinta ka kawo min na ga shaida, ka kuma kai mata.
Idan ba haka ba wallahi wallahi ba sirrinmu da ba zan faɗa mata ba, kuma ba iya wannan ba, yaɗa ka zan yi a duniya na ɓata maka suna kowa ya san wane ne kai. Umarni nake baka Alhaji, ba wai.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna bujenki shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.